Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi? Amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne. Sheikh Salih Fauzan Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a sai mu zauna sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai don wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko? Haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addinin suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai ai ta ringa saka. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi, ka masa adalci. In ba mu da adalci, ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba. Ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba, mu masa adalci. Haka addinin Musulunci ya karantar da mu. Ba a gina addini akan son rai. Mafhum? Tayyib. Na ka zama kana da adalci, al-insafu min nafsik, kana da adalcin magana. Adalcin magana ya yi matuƙar ƙaranci a wannan society da muke rayuwa. Iya daga cikin al'insafu min nafsik, idan ka saba da wani ko akan fahimtar addini ne, kar ka duba iya saɓaninka da shi ɗin kaɗai, duba wuraren da kuka yi ittifaki da shi gabanin ka duba saɓanin. Mai iya yiwa kun yi ittifaki akan abu guda 1000, sai kuka saba akan guda ɗaya, sai ya zama yin magana ya gagara. Sai ka manta duk alkhairan mutum, sai ya zama kawai kuskuren kake gani. Mai iya yiwa ma ba kuskure ba ne, kai ne iliminka bai je wajen ba. Mu zama masu insafi na magana. Iya da wahala, musamman ga wanda ya saba maka, musamman ga wanda kai ka san hakikatan baya son ka, to yana da wahala ka yi insafi. Kuma Allah ya wajabta mana, kamar yadda ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A cikin wani sura? Suratul Ma'ida, aya ta nawa? Aya ta 8. Allah ta'ala ya ce kada ku yadda, wala yajri shana'anu qaumin, Wato ƙiyayya da hatred da wasu jama'a suke muku ya hana ku yin adalci. Ko da su sun zalunce ku, to ku ku musu adalci. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, wasu ɗalibai sun fito, sai ce: "Min aina aqbaltum? Daga ina kuke?" Suka ce: "Min indi Abi Kuraib, daga wurin Abu Kuraib muke." Sai ce: "Khudhu min ilmihi, ku koyi karatu a wurin." Sai suka ce: "But kullum muka je majalisinsa, shi bai da aiki sai zagin ka." Sai ya ce: "Huwa rajulun salih, lakin qad ibtuliya bi." Mutumin kirki ne, amma dai Allah ya jarrabe shi da hasada da ni. Me dalili kawai? Amma ku koyi iliminsa, amma dai Allah ya jarrabe shi da ni. Wannan shine me? Shine adalcin magana. Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi kan ce, idan kuna magana ko da ta addini ne, kar ku wayi gari ku riƙa mai da gaskiya saboda wanda ya faɗi gaskiyar kuna da saɓanin fahimta tare da shi. Ya ce wanda ya faɗan ko ba Yahude ne ko ba Nasare ne, kar ku riƙa rejecting gaskiya kawai dan ba Yahude ya faɗe ta ko dan ba Nasare ya faɗe ta. Ku zauki abin da ke cikinta na gaskiya ku yi aiki da shi, abin da yake na kuskure ku yi jifa da shi. Ai a ƙur'ani Bilkisu na bautawa rana, ta yi magana, Allah ya tabbatar da maganarta. A Bukhari shaidan ya ba da fatawa, sadaka wa huwa kadhuba. Manzon Allah ya ce shaidan tantirin makaryaci ne, amma a fatawar Ayatul Kursi daidai ne abin da ya faɗa. Shi fa musulunci har Iblis ana masa adalci a magana, a ce nan daidai ne, nan kuskure yake. Amma yau ƙarancin adalci ya yi yawa tsakanin al'umma. Wanda suke ma masallaci ɗaya, fahimta ɗaya, ba sa iya wa junansu adalci. Wanda suke kan fahimta ɗaya ba sa iya wa junansu adalci. Addini baya ci gaba da haka. Ya zama kawai duk ɗan adam so kake kaga wai yayi tuntuɓe dan ka ci mutuncin, ba haka ake addini ba. Kuma wanda suke irin wannan, idan su suka yi tuntuɓe aka taɓa, sun fi kowa tashin hankali. Kuma za ka duba tuntuɓen nasu ya fi yawa. Wannan ya sa wani lokaci wasu masu tsoron karantar da addini, wani idan ya kuskure ma baya iya gyarawa. Ba zai taɓa yiwuwa kana karantar da addini ka yi shekara 5 ko 10 ko 20 ba ka yi fatawa ka warware ba, sai dai baka karatu. Ɗayan biyu: ko iliminka baya ƙaruwa, ko kuma baka yin abu don Allah. Ai fiyayyen halitta shi da kansa yana iya rantsuwa akan al'amari, daga baya ya bayyana hakan ba daidai ba ne, ya ce wallahi sai na yi kafarar rantsuwa na. Kana da addinin da ya kai fiyayyen halitta ne? Fatawoyi Sayyidina Abubakar ya canja, Sayyidina Umar ya canja, Abdurrahman bin Auf ya canja, hatta Mu'azu bin Jabal, a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, yana fatawa ya zo ya ce a'a, na canja daga lokaci zuwa lokaci kaza. Amma mutum ya ce maka tun da nake ban taɓa yin fatawa na warware ba, to ɗayan biyu: ko bai yin bincike, ko kuma bai nufi Allah da ilimin ba. Amma ba mutumin da ke bincike na addini, ya shiga labirari kullum ya awo yana bahasi, wallahi sai ya yi adjusting matsayinsa a addini. Ai maganan Imamu Shafi'i ne da ya fita ƙasar Misira, sanda fa yawa gari sai a ce wannan fatawar tsohuwa ne, wannan sabuwa ne, wannan tsohuwa ce, wannan me ya canja mar fatawa? Kawai yawo a duniya sai ya ƙara masa wayewa. Yau yawo a duniya kadai, ka fita a nan ka je Saudiya, ka je China, ka je America, ka je Costa Rica, in ka zo ka yi tsum, za ka gane wata fatawar da aka yi a Saudi Arabia ko a Najeriya ba za ta dace da musulman Costa Rica ba, don ba su da wannan gatan da za a yi wannan fatawar a kansu. Shi yasa a ka'idan addini, fiqhul waqi, sai ka san al'umma kake iya ba su fatawa, saboda ka san larurar da suke ciki. Akwai abin da zai zama haramun a wata ƙasa, a wata ƙasa halal ne. A wata ƙasar halal ne, a wani wuri haramun ne. Saboda me? Saboda situation din ya bambanta. In ka je ƙasar Saudi Arabia, ba ka da buƙatan banki da ke dealing da riba, ba ka da buƙatan aiki da ke da alaka da sabon Allah, ba ka da buƙatan mortgage da ke da anything na interest, ababe da dama, komai tsarin addini ne. In ka je America ba haka ba ne. In ka je Costa Rica ba haka ba ne. Costa Rica ka samu musulmin da ya iya Fatiha ma mai kyau, sai ka gamu da aiki. So shi yasa shi addini mu riƙa yin insafi. Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana.